Jama'a, idan ba kamata ya gwamnati kawai ta zo a yanka makarantun Islamiyya cikin ƙauyuka. Sabida ni yau na ga wani abu, abun ya bani mamaki, kai na ikulle. Wato kun san abin da ya faru? Yau wasu baƙi suka zo daga ƙauye a unguwarmu. Suna zuwa anguwa na makwabta haka kawai dare yayi za a je makarantar Islamiyya, sai aka ɗibe su aka je da su wannan makaranta saboda kada a bar su gida su kaɗai. Ana zuwa he malam ikama wa'azi. Iya magana akan ya ku iyaye mata, ku dinga koya ma 'ya'yanku addini, su iya tsalki, su iya komai, saboda kada a zo a aurar da 'ya ya kasance idan ta kwanta da miji bata san ma yadda ake wankan janaba ba, wankan tsalki bata san yadda za a yi shi ba. Kawai sai cikin tsohin nan mutanen daji sai wata ta ce, "A ka dai ji malaman zamani, wa ai an kwanta da miji ma akwai wankan da ake." Ita bata san ma ana wani wanka ba an kwanta da miji. Ta ce kai wallahi in ita ta haihi mutum kaga ba sai an gaya mara ba. Mama dai kan nan kulli iki kanta kilo bai ne ko hoto bai ɗauka. To Allah shi kare mu. Don haka gwamnati aiki ya rage gare ta. Ƙauyuka a shiga lungu da saƙo a buɗe makarantun Islamiyya domin a samu ilimi. In ba haka ba, wallahi sai a yi ta haiho yara waɗanda 'yan bala'i masu mummunan tunani su yi ta kashin jama'a a rasa yadda aka kila ma su ne suke damun ƙasar nan. Allah wallahi. Amma ka zauna cikin mutanen da kake ganin ya kamata su san abu ba su san shi ba. A te lahira a haɗe haka ya ta jibga. Tim tim. To ba zai yi ba wallahi.
Ka lashe wannan zangon.